Ranar hajin ban kwana ga annabina, ya karanta ayan ƙarshe cikin Ƙur'ani, Abubakar yana kuka, babu manzo, salamun alaika manzo shugabana. Akwai wani sahabi da ake kira Bilalu, ya fito wurin bautan Sarki Jalalu, ya yi kiran sallah sai ya dawo ya zauna, sai ya dawo ya zauna. Salamun alaika manzo shugabana. Ya daɗe a zaune masallacin Madina, yana ta jiran manzo ɗa mai Makka, in ya fito sai ai sallah cikin Madina. Salamun alaika manzo shugabana. Ya tashi dan ya je ya dubo Rasulu, ya yi sallama gidan Rasulu na habibi. Assalamun alaika manzo shugabana, salamun alaika manzo shugabana. Sai Fatima ta ce da shi, ya Bilalu, ai yau Mustapha Muhammadun Rasulu babu daman yin jam'i cikin Madina, babu daman yin jam'i cikin Madina. Salamun alaika manzo shugabana. Nan take sai Bilalu ya fashe da kuka, yana ta kuka, ya so a ce da ba a yi shi dan ya huta, har ma ya san da rashin lafiyar Rasulu. Salamun alaika manzo shugabana, salamun alaika ya khairal bariya, salamun alaika ya khairal anami, salamun alaika, salamun alaika ya khairan nabiyyi, salamun alaika, salamun alaika ya khairar rasuli, salamun alaika, salamun alaika ya afdalar rasuli, salamun alaika, salamun alaika ya afdal khalqillah, salamun alaika, salamun alaika ya akhirar rasuli, salamun alaika, salamun alaika ya afdal al-anbiya'i, salamun alaika, salamun alaika ya afdal khalqillah, salamun alaika.
Rahimakallahu ya Yahuza. Allah ya gafarta ma wannan ɗan uwa namu Malam Yahuza. Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah kuma ya kyautata namu bayan nashi. Na so in yi jan hankali da kuma wasu 'yan jawabai da ba su da yawa, saboda lura da yadda na ga wasu sun ɗauki lamarin wannan bawan Allah, ko kuma in ce da waƙen da ya yi ya ɗan kama wasu shuha. To ina so in ɗan haska mutane ɗan wasu jawabai wanda ba su da yawa. Wasu daga cikin ma'abota bida'a na ga sun yi amfani da wannan dama suna ta wasu surutai wanda yake kama da wato rashin fahimta ko kuma zurfin ilimi, domin ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, duk wanda Allah subhanahu wataala yake nufin shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini. To abin da wasu suka ɗauka a waƙe, gani suke cewa kaman ahlus sunna gaba ɗaya sun haramta ta, hatta hadda na begen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, gani suke cewa waƙe ita ce gaya makura na san manzon Allah. Wanda ita ce wahamin da aka sake samu dangane da abin da ya shafi janibin wannan matsala.
To abin da nake so in haska biyun nan ne. Shin waƙe ita ce gaya ta son Annabi? Ɗaya kenan. Na biyu, waƙe haramun ne? Shine abin da nake so mutane su fahimta. Na farko a gurguje, shi wannan bawan Allah haɗuwata da shi ta ƙarshe duka bai kai wata ɗaya ba da na je Kaduna, shi ya tura min wannan waƙar da ya yi a wayarsa, daga wayarsa ya turo ta wayana. Ya ce in saurara idan akwai wani kuskure sai ma an kara sai ya gyara. Na saurara na ce alhamdulillah, daidai gwargwado ka yi abin da ya kamata. Har ma nake cewa gwara ku riƙa kusowa cikin abin da ya shafi waƙen nan, a daina barin jahilai marasa sanin tauhidi da sanin haƙiƙanin sunnar Annabi suna zuwa suna waƙe. Wasu ma 'yan tasha ne, amma sai su shigo suna ma Annabi waƙe, suna danganta masa wasu sifofi da wasu abubuwa wanda bai dace da shi ba ta fuskan Kur'ani da sunna. Dan duk wani girma da zaka ba manzo Allah bai kai girman da Allah ya bashi ba. Na ce har na kwaɗaitar da shi, na ƙara ƙarfafa mai gwiwa. Wannan ita ce haɗuwa ta da shi na ƙarshe. Muna cikin mota muka yi wannan maganar da shi. Na ƙarfafa shi dangane da yin waƙen nan saboda tsarkake fannin. To maganan gaskiya, waƙe ba haramun ba ne idan har ya kuɓuta daga dukkanin abin da zai sa a haramta shi. Tunda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi. To amma sai dai akwai malaman da suke ɗan ja baya, wanda suke da malinta. Manyan malamai suna ja baya da shi saboda ba a fiye ganin su a irin wannan sifa ta waƙa ba, saboda dukkan yawancin ilimin ka in ka zama mawaƙi to sai ga ɗan darajan ka yana ɗan kima, duk da ba haram ba ne amma darajar yakan yi ƙasa. Shi yasa za mu ga Imam Shafi'i, Allah subhanahu wata'ala ya rahamshe shi, yana cewa walaula shi'r bil ulama yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min labibi. Ba don waƙa yana ɗan ƙasa da kiman malamai ba, to da na kasance na fi Labibu iya waƙa, na fi Labibu iya rera tsara ta. To amma sai dai waƙa yakan yi ƙasa da mutuncin malamai. Wannan ma magana sai da na kawo mashi da shi, yana da kawo mashi wannan marigayin da shi. To kaga a nan waƙar da babu garaya cikinta, babu zamba cikinta, babu cin mutunci, babu batsa, kuma babu lalata tarbiyya a cikinta, wannan ba laifi ba ne a yi shi, ba laifi ba ne a yaɗa shi. To wannan yana daga cikin abin da wasu ba sa fahimta. To sai ga bege ne za a zo a yi na manzon Allah, sai a ɗauko garaya wanda Annabi yake cewa nan gaba za a halatta kiɗa da waƙa cikin al'ummata. Sai wannan abin garayar da Annabi, mazamiru shaitan ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani game da yinsa, game da mu'amala da shi, to ita ce za a ɗauko kuma a zo ana kuzanta Annabi shi, ana yaban manzon Allah da shi, abin da Annabi ya faɗa da shi, da shi kuma ake bansa. To kaga wannan ba girmama Annabi ba ne, cin mutuncin manzon Allah ne. Kiɗa da waƙa ta Yahudu da Nasara ita ce za a ɗauko a zo ana yaban manzon Allah da ita. Kuma an karanta a hadisi Annabi ya ce ya barranta daga wannan, kuma ma akwai wanda za su halatta ta. To in waƙa ya ku fita daga wannan, babu wanda zai ce haramun ne. Sannan abu na gaba, me yasa mafi yawan malaman sunna ba su damu da yawan wannan waƙoƙin ba? Ɗaliban sunna ba su damu da shi ba, saboda ba shi ne gaya na san Annabi ba. Gayan san Annabi shine bin sunnoninsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah da gaske, ku bi manzon Allah. Bin sunnoninsa da raya sa, da raya sunnonin shine gaya na san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a waƙe ba. Da inda waƙe ne shine ke nuna gayan san Annabi, da Abubakar ba su zamanto, Abu Sayyidina Abubakar bai zamanto na ɗaya cikin wa'inda suke mafi a cikin mafifitan sahabban Annabi. Haka Umar, haka Uthman, haka Ali, duk wa'innan ba mawaka ba ne, ba mawaka ba ne. Amma ga su Hassan bin Sabit mawaka ne, amma ba sa cikin mafi falala daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da a ce waƙa ita ce mafi rinjaye ga san Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su Labibu suna gaba da su Sayyidina Abubakar. To amma har ana tambayan Abu Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so duk duniya? Yace Nana Aisha.
Banda mata, cikin maza ya ce babanta. To kaga anan yadda ake wahamtar da tunanin mutane, ake dabatin ɗin tunanin mutane, shine ana nuna musu cewa waƙe da ake fitowa ana yi, musamman ta guluwi. Idan babu guluwi a ciki ba laifi, amma yanzu waƙoƙin da ake na yaban manzan Allah akwai guluwi a ciki da yawansu. Shi yasa zamu ga malamai da dama sun ci gyaran Busiri mai Alburda game da Busiri mai Alburda game da abin da ya shafi waƙe. Akwai guraren da ya yi guluwi, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda bai dace ba, matsayin ya haura da shi. Yasa annabi ya faɗa cikin hadisi yace ka ku kuzuzuta ni kamar yadda Yahudu da Nasara suka kuzuzuta Annabi Isa ɗan Maryam har suka kai shi matsayin Allah. Annabi ya ce ka kuma haka. Amma Busiri zamu ga yana faɗa a cikin alburdarsa, yana yaban annabi, amma ku duba irin yaban da ya manzon Allah. Yana cewa fa inna min judika dunya wa darrataha, sai ke cewa wato ainihin wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami. Kaga anan muhalli shahid, ilmul lauhi wal qalami, ilmin lauhi da alqalami duk annabi yana da wannan ilimin. Kaga wannan guluwi ne, domin malamai da dama sun ce shirka ce wannan, domin an kai annabi matsayin da Allah subhanahu wataala bai kai shi ba. Ana so a daidaita annabi da Allah, kaga bauta ya rage ai kenan. Duka wannan in mun koma littafai na aqida zamu ga cewa duka yana daga cikin abin da jama'a ya kamata su fahimta, su gane. Idan abin da ya sa mafi yawancin bamu damu da waƙa ba, karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi muhimmanci sama da a koma ana waƙe. Addinin sai zama addinin waƙe kenan. Sannan malami idan ya zamanto musamman ƙari'i wanda ya zamanto mai yawan karatu, idan ya zama waƙe to sai ga yana kawo shubha da wahami kan karatun Kur'aninsa da waƙarsa. Yanzu kaman mai sunan shi Al-Afasi, kaga mawaƙi ne kuma makaranci ne. Yana daga cikin abubuwan da wasu malamai suka ɗan guda, suka ɗan ƙyamata dangane da abubuwa makamancin wannan. To saboda haka jama'a, wannan duka yana daga cikin abin da nake so dama ja hankalin mutane akai, masu yayata cewa to dama 'yan izala suna yaban annabi. Yaban annabi shine bin sunnarsa, koyi da shi, yi masa biyayya, ɗabbaka karantarwansa. Ya fi wannan waƙe-waƙen da ake. Amma ka je ka duba waƙen da ake da sunan yaban manzo Allah, duk za ga cewa taron harigido ne, abubuwa ne wanda yake akwai kwaɓa, akwai guluwi, wani ma akwai jafa'i a ciki, duka sai a ɗauko a loda ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba su da masu tacewa. Haka duk kwaɓar da aka ɗauko an loda manzon Allah, inda yabo, tunda yabo ne an karɓa. To wannan yana daga cikin abin da wasu ba su gane ba, na ce zan ɗan yi sharhi a kai. Saboda haka Allah muke roƙo ya jika wannan bawan Allah ma da Yahuza, Allah ya yafe masa, Allah ya lullube kabarinsa da rahama, Allah ya kuma kyautata namu bayansa. Wannan shine ɗan jawabin nawa. Abin da na yi kuskure, na yi daidai, Allah ya ba ni ladan shi da ku. Abin da ya kuskure, Allah ya yafe da ku baki.